Wani matashi ya zama biloniya na daloli a cikin ƙaramin lokaci ba tare da ya sha wani wahala ba. Ya zama biloniya, ba fa miloniya ba, na daloli, saboda ya ji tsoron Allah, sai Allah ta'ala ya azurta shi ta inda bai taɓa zato ba, ta inda bai taɓa tsammani ba. Wannan malamin da kuke kallon sa a gabana sunansa Sheikh Muhammad Hassan, shahararren malami ne a ƙasashen Larabawa, ɗan asalin ƙasar Misra ne. To akan gayyace sa wa'azi ƙasar Amerika. Yace da ya tafi wa'azi ƙasar Amerika na, akwai wani matashi ɗan asalin ƙasar Morocco wanda bai zai wuce shekara 25 ba zuwa 26, bai zai da wuce shekara 30 ba. Yace to idan aka gayyace sa wa'azi a ƙasar Amerika, wannan matashin yakan zo wajen wa'azinsa. Idan ana wa'azi, wannan matashin yakan ta kuka saboda tsoron Allah. Kai malamin da kansa ya ce kan tasirantu da wannan matashin saboda alamun alheri da tsoron Allah da yake kallo tattare da wannan matashin. Shi da kansa malamin yakan tasirantu da wannan matashin, dan asalin ƙasar Morocco ne wannan matashin. Yace to wani lokacin sai aka gayyace sa wa'azi ƙasan America. Da ya je wa'azi sai bai kalli wannan matashin ba. Sai tambayi wanda suke tare da shi, ina wai ne matashi kaza kaza dan asalin ƙasar Morocco kaza kaza? Lokaci aka rama kalla, wannan matashin yanzu ya zama biloniya, yanzu ya zama biloniya. Sai malamin ya ce a'a, kada fa a ku mini wasa, haka ake zama biloniya cikin takaitaccen lokaci? To shi na bar wannan matashin yana dan buge-buge na neman na kansa, yanzu za ku ce ya zama biloniya, haka ake zama biloniya? Suka ce wallahi malam, da gaske muke maka, wannan matashin wallahi ya zama biloniya. Yace kamar ya? Suka ce ya ji tsoron Allah ne, sai Allah ta'ala ya azurta shi ta inda bai taba zato ba, ta inda bai taba tsammani ba. Kamar ya? Suka ce wata rana ya tafi wani santa ne na kasuwanci, wani santa ne babba na kasuwanci, wani mall. Da ya je sai shiga cikin lifta, ya shiga cikin asansar. Ya shiga asansar, akwai mutane da yawa asansar din, kawai duk sai suka fita. Ya saura daga shi sai wata wato matashiya, wata yarinya kyakkyawa, son kowa in wanda ya rasa, su biyu kaɗai suka saura a cikin wannan lifta din. To wannan yarinyar da ta ga su biyu suka saura da wannan matashin, sai tana jin tsoro kada fa wannan matashin ya mata wani ta'addanci ko ya mata wani abu, saboda kun san a ƙasan Amurka aka ce a cikin kowane second wato ana samun wato fyaɗe, wani yau wata fyaɗe ko kuma ta haro shi, wani ya wato ya shafi nonuwan wata a ko mazauninta ko jikinta domin ya ji daɗi. A cikin kowane sakan akan samu ko fyaɗe ko kuma a shafi-shafin jikin mata don a ji daɗi, wato a yi musu wannan ta'addanci ɗin. Tunda ta kalli ita da wannan matashi ne kaɗai suka saura a cikin wato lifta, sai tsoro ya kama ta kada ya mata wani abun da yake ba daidai ba. Tana ta ƙura masa ido, tana ta kallon sa, sai ta ga wannan matashin kwata-kwata baya kallon ta, kwata-kwata shi baya kallon ta, ya wato rintsa idon sa haka, ya sauke kansa ƙasa, baya kallon ta. To tana ta mamaki, duk da wannan kyawun nata, duk da wannan kamshin da take yi, duk da wannan tufafi masu tsadan da ke jikinta, amma wannan matashin baya kallon ta. Tana ta mamaki. To cikin ikon Allah sai lifta iso da su inda za su fita. Duk za su fita ne a guri guda. Suka fita daga wannan lifta din, suka fita daga wannan asansar din. Suna fita sai wannan baiwar Allah ta ce masa, dan Allah bawan Allah, ina so zan tambaye ka, me yasa tun da muka shiga lifta ɗin nan na ga baka kallo na, ina ta kura ma ido na ga baka kallo na kwata kwata? Yace eh, ƙwarai da gaske bana kallon ki, saboda addini na ya hana ni in dinga wato kurawa mata ido. Addini na umurce ni da idan na ga matan dinga wato rintsa ido na. Duk da kyawun nan nawa, duk da wato tufafin na masu tsadan da na sa, duk da kamshin nan da nake, addinin ka ya hana ka kalle ni? Yake ƙwarai da gaske, saboda addini na ya san akwai sha'awa tattare da ni, ni matashi ne. To addini na san idan na kura miki ido ina ta kallon ki, ina ta kallon ki, to zuciya na zai riya min wani abu, shedan zai zo ya kunsa min wani abu a cikin zuciya na na wato in miki ta'addanci, ko in zo in shafi nonuwanki ko mazauninki, ko in ƙoƙarin shafi jikinki in ji daɗi, ko in miki fyaɗe, in miki wani ta'addanci. Addini ya san idan dai zan kura miki ido ina ta kallon ki, to zan fitini in fitinar da ke. To shi yasa addini na umurcin da idan na ga mata ma in dinga rintsa ido na domin kada wato yi musu abin da wato zan fitinu ko su su fitinu. Sai ta ce wannan wani addini ne haka? Ya ce addinin musulunci mana. Ta ce to me addinin musulunci? Ya mata bayani akan addinin musulunci. Ya ce wallahi zan shiga wannan addini. Duk wannan fa maganar da suke shi ya rantsa idon sa bai kura mata ido ba. Ta ce wallahi zan shiga wannan addini din. Ya zan yi shiga wannan addini? Sai ce mata akwai wani markazin islami, akwai wani santa na yada addinin musulunci, ya ce in kina so sai kai ki gurin ki musulunta. Ya ce wallahi mu tafi. Wato kasan su turawa suna da wannan, so suna ji suna da hurriya, kai tsaye za su yi abin da suka ga dama, suna ji ba wanda ya sai hana su, ma'ana suna da hurriya na yin abin da suka ga dama. Kawai take ta yanke hukunci, tace za ta karɓi addinin musulunci. Allahu akbar. Kawai sai a Ya kai ta wannan markazul Islami, wannan center na yaɗa addinin Musulunci, ta je ta karɓi addinin Musulunci. Allahu akbar. Bayan ta karɓi addinin Musulunci, to sai ta nemi a su dinga connecting ta waya da wannan matashin domin ya dinga koya mata addini, da dinga yi masa wato wasu tambayoyi akan abin da ya shafi addinin ta na Musulunci. To malam, daga ƙarshe dai an takaita ma, sai wannan baiwar Allah ta ji duk duniya ba wanda take so ta aura kamar wannan matashin, ba wanda take so, ba wanda take ƙauna kamar wannan matashin. Ka san wani ikon Allah, bawan Allah, ita wannan yarinya mahaifinta babban mai kuɗi ne, biloniya ne, yana da wato kamfanonuwa da yawa a ƙasar Amerika. To kuma ita kaɗai ya haifa, ya mutu ya bar mata dukkan wannan dukiyan, ita kaɗai ta gada, ita kaɗai ta gadi wannan dukiyan, babban mai kuɗi ce. Sai ta ji wallahi ba wanda take so sai wannan matashin, saboda ta ga amanarsa da gaskiyarsa. Duk da ya gane ita mai kuɗi ne, amma kuɗinta bai rufe masa ido ba, bai ma kula da kuɗinta ba. Wallahi ta ji duk duniya ba wanda take so ta aura kamar wannan matashin. Ta ce tana so wato ya aure ta. So bayan ya aure ta, yana aurenta kawai sai ta ce duk dukiyoyin nata in za ta rubuce da sunansa, zai zama mallakarsa, da sunansa za ta rubuta. Ya ce mata, ya za a yi haka? Ya ce wallahi bawan Allah, a da can ban san ka ba, na mallaka maka kaina ga baki ɗaya na aure ka. Bele yanzu na aure ka, na ga amanarka da gaskiyarka da tsoron Allah ka, misa ba zan mallaka maka dukiyana ba? Yace wallahi duk za rubuce da sunarka. Gabaki ɗaya dukiyar nata aka rubuce da sunansa, ya zama wato mallakinsa, da sunansa ta rubuce duk wannan dukiyan. A takaicin lokaci wannan matashin ya zama biloniya, babban mai kuɗi. Allahu akbar. Da mu ka'ida ce, man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min. Dukkan wanda ya bar wani abu saboda tsoron Allah, to sai Allah ya musanya masa da abin da yake mafi alheri. Yayin da wannan matashin ya samu dama na ya ta kura wannan yarinyar ido, ya ta kallon ta domin ya ji daɗi, shi matashi ne, ga ta kyakkyawa, ta yi ado, tana kamshi, ya samu dama na ya ta kallon ta ya ji daɗi da ita ta hanyar haramun, sai ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya ki kura mata ido, ya ji tsoron Allah, saboda Allah ta'ala ce a rantsa ido, ya dinga rantsa idonsa bai kalle ta ba. To wallahi sai Allah ta'ala ya musanya masa da abin da yake mafi alheri. Ita da kanta gabaki da Allah ta'ala ya musanya masa da mafi alheri. Ita da kanta Allah ta'ala ya mallaka masa ita da kanta, ya ji daɗi da ita ta hanyar halal. Sannan duk dukiyanta kuma Allah ta'ala ya mallaka masa. Allah ta'ala ya zirta shi ta inda bai taɓa zato ba cikin takaitaccen lokaci. Dama Allah ta'ala ce, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Dukkan wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita, kuma Allah zai azurta shi ta inda bai taɓa zato ba, ta inda bai taɓa tunani ba. Don haka matasa, ku ji tsoron Allah. Kuka ji tsoron Allah, wallahi Allah ta'ala zai azurta ku ta inda ba ku taɓa zato ba, ta inda ba ku taɓa tsammani ba. Saboda na daga cikin abubuwan da ke jawo arziki wato tsoron Allah. Tsoron Allah na jawo mutum arziki. Da haka matasa, ku ji tsoron Allah, ku rantsa idanunku, ku daina kallon haramun, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Idan kun samu daman aikata haramun, ku ji tsoron Allah, kada ku aikata wannan haramun din. Wallahi sai Allah ya musanya muku da abin da yake mafi alheri. Allah ta'ala ya ba ku abin da ba ku taɓa zato ba, ba ku taɓa zamani mutum nan duniya amma kuma lahira. Muna fata Ubangiji Allah datar da mu, Ubangiji Allah azurta mu ta inda ba mu taɓa zato ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.